Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekara 9 kenan da aka yi abin da tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Shekara 9 kenan da waɗansu suka fito da maitansu ko kuma suka nuna ƙiyayyansu. Sannan a wannan shekara 9 ne ƙasar Najeriya ta fara faɗawa halin da take ciki a yau. A shekara wannan 9 ne dai aka yi abin da ko dabbobi ba za su aikata shi ba. A wannan shekarar ne Wahabiyawa suka nuna farin cikinsu domin an zubar da jinin 'yan Shi'a mabiya Ahlul Baiti. An kashe 'yan Shi'a ne dai da cewa wai sun tara hanya, wanda kowa ko kuma duk ma'abota bincike da nazari su tabbatar da wannan abin ƙarya ne, kamar yadda kotuna da aka kai ƙara suka wanke 'yan Shi'a kuma suka tabbatar da wannan abin gaba ɗaya ƙarya ne, babu maganar tara hanya. Bidiyon tara hanya ne an samar da shi ne ko kuma an haɗa shi ne bayan sojoji sun zo Husainiya, makarantar 'yan Shi'a, inda suka kashe mutane sama da mutum 20. Wannan kisan ya sa 'yan Shi'a suka fara jimami tare da zama suna tunanin abin da ya faru da su. Kwatsam sai ga gungu ko kuma rundunar jami'an tsaro sun ƙara biyowa ta hanyar Husainiya. Wannan yasa aka tare su domin an musu bayanin abin da aka yi mana. Duk da cewa a gefe guda kuwa akwai wasu yan uwa, wannan kashe mutane sama da 20, kamar yadda kuka sani, kowa kashe masa nasa da zafi, suna ta bakin ciki, suna kabbara, suna bakin ciki abin da ya faru. A gefe guda kuma ga wasu mutane daga mu wata bakan mota sun sauka da addina, suna ihu suna "Ya Mahade", duk da cewa ba sa iya faɗan "Ya Mahadi". In ka kalla bidiyon za ka ga ba sa cewa "Ya Mahadi", za ka ga suna cewa "Ya Mahadi", saboda ba su iya ma faɗan sunan Mahadin ba, inda suka bayyana a matsayin su 'yan Shi'a ne. Kawai sai ga jami'an tsaro sun fito da kyamara sun kama ɗauka. Sannan ana ƙoƙarin a fahimtar da wannan jami'an cewa ga abin da ya sa aka tare su, domin an musu bayanin cewa jami'an su sun zo sun kashe mana mutane sama da 20, amma haka kawai suka yi biris, suka ki saurare, suna ta kame kame, har ma wani ya koma gefe wai kamar yana waya, inda ya karyan cewa ya bayani ne ko ya waya ne da Malam Hafizahullah. Wannan yasa sai aka kawai sun fito da jami'an ko kuma sojoji sun fito daga mota sun kakkashe mutanen wajen. Bayan sun kakkashe mutane, sannan motocin suka wuce. Wucewansu ana jimami, ana bakin cikin abin da ya faru. Kawai sai aga jami'an tsaro sun kasa dawo ko sun ƙara dawowa tare da makamansu, sun zagaye Husainiya, inda suka fara kashe mutane da yawa. Wannan kisan ya sa hankalin mutane ta shiga. El Rufa'i ya kira Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky a waya, inda ya tambaye shi me yake faruwa. Sheikh Zaki ya faɗa masa. Wannan yasa ya ce zai zo ya bi ta Husainiya, in ya zo ya ga me ya faru zai hana. Wannan yasa 'yan Shi'a suka tsaya suna ganin El Rufa'i ya wuce, suka ce wataƙila ya zo ya ga me ya faru ne sannan ya hana. Amma wuce El Rufa'i, sai wannan abun ya ƙara ɗaukan sabon salo, inda aka ƙaro yawan jami'ai kuma aka ci gaba da kashe mutane. Wannan kisa ya kai an kashe mutum sama da 2,000 a Husainiya. Bayan an gama kashe mutane da suke Husainiya, sai jami'an tsaro suka ɗaukan motoci wanda suka yi tafiyan ya kai kilomita 20 zuwa Dawo Rahama, suka je suka kashe duk waɗanda suke wajen. Dawo Rahama da makabarta ce inda 'yan Shi'a suke binne mamatansu. Kamar yadda kuka sani, 'yan Shi'a sun binne mamaci a sauran makabatu, Wahabiyawa suna zuwa su tone kabari din. Wannan yasa bayan sun gama kashe mutane a nan Dawo Rahama, sannan suka ƙara yin gungu, suka ƙara gangarawa zuwa gidan Sheikh Zakzaky, na ma suka kashe mutane sama da 2,000. Bayan suka gama kashe mutane, ba tsaya a nan ba, suka je makabarta ko kuma inda aka binne mahaifiyar Sheikh Ibrahim Zakzaky, nan ma suka rusa wajen, suka kashe duk wanda yake wajen. Sannan suka ƙara zuwa wani waje mai suna Islamic Center, nan da ake koyar da ƙananan yaro karatu, inda suka kashe duk wanda yake wajen da ƙananan yaran da ake koya ma karatu, suka rusa wajen, inda littafan wajen suka watsar da su. Sannan sai Albani, ko kuma in ce ɗaliban Albani Zaria, suka zo da addina da gariyo, inda suka fara saran yan uwa, suna ta kashe yan uwa da addina, suna "Allahu akbar, Allahu akbar", suna taimakon sunna. Har ma wani yake ikirarin cewa wallahi na kashe Shi'a sama da kaza, da haka na taimaki sunna. Bayan sun gama kashe mutane, suka ɗiba littafan suka zuba motocinsu suka wuce da su. Wannan ta'addanci da aka yi ba za mu taɓantawa da shi ba, kuma ba za mu yafe ba, kuma ba za mu bari ba. Za mu kai ƙaran shi zuwa ga Allah, kuma Allah zai ɗau mana fansa. Allah ba a zalimi ba ne.